Hakika matan da suke fitowa a fina-finan Hausa suna da farin jini a cikin fina-finan, amma kuma za ka ga mutanen gari ba su fiye neman su da aure ba. To wannan watakila ba zai rasa nasaba da zargin da ake yi akan matan da ke fitowa a cikin fina-finan ba, na cewa ba su da tarbiyya.
Matata lallai na ci gari.
Inda matan fim ɗin suke musanta wannan zargi da ake yi a kansu, cewa ba gaskiya ba ne.
Ke kika zo kika wanke raina yayi fari.
To a nan ma dai ga wani bawan Allah wanda alamu suke nuna zai auri wata jaruma a wannan masana'anta ta Kannywood mai suna Amal Umar.
Wani hadari.
Duk da dai ita maganar auren da ake tunani za su yi bata fito fili ba, amma dai hotunan da suka ɗauka sun yi kama da irin hotunan nan na zamani da ake kira hotunan kafin aure, wato pre-wedding pictures.
Kai gaskiya da amana kar.
Kuma jarumar, wato Amal Umar, ta saka hotunan ne a shafinta na Instagram, inda ta ƙara da rubutu kamar haka: "A ƙarshe dai, alhamdulillah."
Allah sarki ne, ba wani sihiri, ba sihiri.
Bayan da mutane suka ga hotunan ne sai suka fassara hotunan a matsayin hotunan kafin aure, yayin da mutane suka yi ta tofa albarkacin bakinsu, masu addu'a na yi, masu fatan alkhairi na yi. To amma ita dai Amal bata fito da al'amarin a bayyane ba. To Amal, koma dai menene, lokaci zai fayyace komai cikin amincewar Ubangiji. Daga ƙarshe mu ma daga Kundin Shahara muna miki fatan alkhairi. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun labarai a lokacin da suke faruwa. Mun gode.